Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 27. Kai Abdulkadir yake jinjina mata inda take ƙarasa. Rashin hankali take nuna mishi ƙarara, zai nuna mata duk abin da take ji daidai yake da ita. Bel ɗin da yake kafaɗinta na jaka goyon ke ƙoƙarin ɓallewa, ta ture hannun shi. Me kake yi? Ta tambaya murya ta cike da tsoro. Hannun da Abdulkadir ya kama duka biyun ya sa ƙarfi ya riƙe su. Bel ɗin ya kwance duk ihun da Wahida take mishi. Da hannu ɗaya zai mai Ikram ya sauke ta daga jikin Wahida ɗin. Sadauki, ka sake ni dan Allah, ka ƙyale ni, kaga Ikram na kuka. Wahida ta karasa tana jin idanu da sun ciko da hawaye, duk da yadda ta faɗa kanta ta gama yi mishi kuka. Ashe murya kina sauka haka? Har na manta saboda yadda yake ɗaga min ita a kwanakin nan. Cewar Abdulkadir ya kama hannuwanta da yake riƙe da su ya miƙar da ita tsaye. Zuwa lokacin da daina kici ne kwacewa. Daga ta ya saba ta aka faɗa shi kamar ya ɗibi kayan wanki. Ya sa hannun shi mata riƙon da ya san ko da wasa ba za ta iya kwacewa ba. Ikon Allah take saurare kawai, ta tabbatar da Abdulkadir yana da taɓin hankali, bata sani ba ne tuntuni sai yanzu. Wallahi ka sauke ni, wannan kidnapping ne, shekara 15 za ka yi a gidan yari. Dariya Abdulkadir yayi, wannan karin yana jin tana fitowa daga ɓangaren zuciyar shi da ya kwana biyu bai ji ya buga mishi ba. Ka sauke ni, ba na son haka. Ka sauke ni, ko ka kai ni ba zama zan yi ba Sadauki, na faɗa maka na gama aurenka. Hanyar da za ta fitar da shi daga ɗakin yana ba, yana buɗe ƙofa ya ci karo da Yasar da ya miƙo da hannu. Yana buɗe ƙofa ya ci karo da Yasar da ya miƙo hannu da alama yana shirin ƙwanƙwasa ƙofar ne ko ya buɗe. Dan tun da ya shigo gidan yake jin kamar maganganu, shi yasa ya nufo ɓangaren Wahida ɗin. Muryarta ta tabbatar mishi da Abdulkadir na ciki. Yanayin maganganunta ne ya hana shi banka da ƙofar kai ga abin da bai kamata ba, tunda ya san Abdulkadir ba hankali gare shi ba ballantana kunya. Sai dai baki buɗe yake kallon Abdulkadir ɗin. Ka matsa min Hamma, ya faɗi yana gyara Wahida zama a kafaɗar shi. Me kake yi Abdulkadir? Me kake yi? Yasar yake tambaya yana kallon Abdulkadir ɗin kamar a fim, dan bai taɓa ganin abin da yake yi a zahiri ba. Cikin kuka Wahida take faɗin, Hamma ka ce ya sauke ni dan Allah, ka yi mishi magana, ni ba zan koma gidan shi ba. Muryar Yasar har lokacin da mamaki ya ce, ka sauke ta Abdulkadir, ka sauke ta tun kafin ranka ya ɓaci. Kankance idanun shi Abdulkadir yi, ita ta ce in ɗauke ta akai in tafi da ita. Wahida na jin hawayen da ke ɗigan mata, ga kanta da ya fara tara jini saboda yanayin yadda Abdulkadir ɗin ya riƙe ta. Ni ban ce mai ba Hamma, dan Allah ka ce ya sauke ni. Ƙoƙari Yasar yake kan murmushi ya ƙwace mishi. Idan Abdulkadir ya ga alamar wasa ko ya yake a tattare da shi, ba zai sauke Wahida ba. Ka sauke ta nace maka Abdulkadir. Bai sanya ake magana Yasar ɗin ta yi tasiri akan shi ba. Sauke ta yi ta dafa ƙofa wajen jin za ta faɗi. Ta tsaya sosai ta sa hannu tana goge fuskarta. Dan kwalin da bata san ma lokacin da ya faɗi ba, ga wata irin matsananci kunyar Yasar ɗin da ya kama ta. Wani irin kallo ta watsa ma Abdulkadir ɗin. Aurenka ko na zobe ne sai ka rabu da ni, kuma wallahi sai na faɗa ma Abba. Ta ƙara shi magana wasu hawayen takeici masu zafi suna zubo mata. Abdulkadir ko Yasar ya kalla, ka gani ko? Amma kana jin irin rashin kunyar da take min ko? Hannu Yasar ya ɗaga mishi, ka wuce ka tafi. Ka faɗa Abdulkadir ya makale, ni ban gama magana da ita ba. Kai Yasar ya girgiza yana sauke numfashi, so yake ba wajen kafin dariya ta ƙwace mishi. Ka tabbata za ka yi mata magana kamar mai hankali? Kai Abdulkadir ɗin ya ɗaga mishi. Sai da Yasar ɗin ya ɗan tsaya tukunna ya juya. Kofar Abdulkadir ya tura ya mayar da hankalin shi kan Wahida da ta ɗauki Ikram tana ƙoƙarin lallashin ta. Babu ribar da zaki ta faɗa da ni Wahida. Ki taho mu koma gida. Na baki haƙuri, ki yi haƙuri dan Allah, ki zo mu koma. Kin gani bana son yin faɗa da ki. Ya karasa magana yana sauke muryar shi. Amma idanuwan ta yake ganin yadda maganganun shi ko kaɗan ba su yi tasiri ba. Ci gaba da faɗin. Kin ji Wahi, kina ta ɗaga min hankali akan magana ƙarama. Wallahi kwanakin nan 5 ina barikin sojojin garin nan. Ki kalli fuskata. Na manta rabona da wadataccen bacci balle abincin kirki. Yayi magana yana kama rigar jikin shi ya ɗaga mata. Jini ne yayi baki kirin a gefen cikin shi da duka hakarkarin shi. Tana kallo juya mata har bayan shi da nan ma jini ne a kwance. Kowane irin duka aka yi mishi ba ƙarami ba ne ba. Zuciyarta take ji a bushe. Babu wani abu da take sanyi banda shakan numfashi ba tare da igiyar auren shi da ta daure mata wuya ba. Saki rigar shi Abdulkadir yayi. Ban shigo da nufin yin faɗa da ke ba. Har kuɗin hidimar gida na turo miki ɗazu. Kalamai yake nema da zai lallashe ta da su amma ya rasa. Saboda ba su taɓa faɗa ya wuce wuni ɗaya ba. Ko ya ce ba ta taɓa faɗa da shi ya wuce yini ɗaya ba. Tunda ba biye mishi take yi ba, ita ta saba lallashin shi, shi yasa komai ya ƙwace mishi. Takawa ya karasa ya kamo hannunta da yake jikin Ikram, ya saka ta riƙe ta sosai. Kin ga azumi ya kusa saura kwanaki kaɗan, ana yafe wa juna kafin azumi, ba ma kyau faɗa kafin azumi. Cikin idanuwan shi Wahida ta kalla, ka sauƙaƙe min kafin azumi dan Allah Sadauki kaji, ka sake ni in huta ni ma na gaji da aurenka. Ta karasa magana tana zame hannun daga jikin nashi gami da share ƙwallon da ta zubo mata. Wani irin numfashi Abdulkadir ya sauƙi, ya juya ya fice daga ɗakin. Bai tsaya ko ina ba sai cikin motar shi, ta yadda ita ya fita daga gidan Yassar. A gefen hanya ya yi fakin ya haɗe kanshi da abin tuƙin motar. Kanshi ciwo yake da bashi da alaka da yunwa ko rashin bacci. Wani irin tsoro yake ji da bai taɓa sanin akwai shi ba. Kalaman Wahida ke yi mishi yawo da wani yanayi na ban mamaki. Ba ta yi mishi magana da hayaniya ba, asali ma idanuwan da ciki suka tabda hawaye da neman alfarma. Ba ta taɓa roƙon wani abu a wajen shi ba, yau ne yake ganin alamar tana roƙon shi. Kuma roƙon farko da ya shiga tsakaninsu shine na ya raba ta da auren shi. So take buɗe bakin shi ya furta mata kalaman da za su warware igiyar da bai yadda an ƙulla tsakaninsu ba, sai da nufin mutuwa ce kawai za ta raba. Bai taɓa tunanin cewa za ta roƙe shi wani abu da zai kasa yi mata ba, ko don girman matsayinta a wajen shi.
Amma sai ta tambaye shi abin da yake jin duk duniya babu wanda ya sai saka shi yin shi. Wani irin tsoro yake ji da ya danne duk wani abu da yake damun shi. Limshe idanuwan shi yana hango yin rayuwa babu Wahida. Da sauri ya buɗe sai na dagowa daga cikin motar. Dan jin shi duniyar ta yi mishi wani irin girma. Ga kaɗaici na ban mamaki da ya lulluɓe shi. Da auren ta ya san akwai abin da babu a rayuwar shi sai bayan da ta shigo ta. Daga nan da igiyar aure ta haɗa zama ƙarƙashin inuwa ɗaya, bai ƙara hasko wani lokaci a rayuwar shi da babu ita a ciki ba. Ko tunanin mutuwa yake bai taɓa hango za ta riga shi ba. Abu ne da tunanin shi bai ma taɓa hasaso mishi ba. Fim idan yana kallo in dai za a yi mutuwa, ya fi sanya ga mijin ne ya mutu ya ban matar. Dan bai san yadda zai da sauran rayuwarsa idan babu ita a ciki ba. Ba zan iya sakin ki ba Wahida, ko me ne miki mai zafi haka haƙuri zaki ki dawo. In ke zaki iya bari na, ni ba zan iya barin ki ba wallahi. Ya karasa magana yana dafa fuskar shi da duka hannuwan shi biyu. Ya fi mintuna 30 a cikin motar kafin ya tayar da ita ya nufi gida. Tun da ya tunkari ƙofa yake jin ƙauri ya cika mishi hanci. Yana buɗe ƙofa sai na saka kafafuwan shi cikin falon Wahida yake jin ƙaurin na ƙaruwa. Bangaren Nuriya ya karasa yana ganin hayakin da yake fitowa daga kicin din ya tarnike falon. Gaban shi ya yi wata irin mummunar faɗuwa da gudu ya shiga kicin din. Hayakin ya shaƙe mishi kofofin shige da ficen iska ya soma tari. Ta inda ƙaurin yake fitowa Abdulkadir ya nema, kafin idanuwan shi ya sauka kan tukunyar da ta yi wani irin baƙi. Hannu ya kai kashe gas ɗin, ya fito daga kicin ɗin yana takawa zuwa ɗakin baccin Nuriya. Tunda Abdulkadir ya fita, ta tashi ta ɗora ruwa ta zuba shinkafa a ciki, dan ita ba tsayawa za ta yi sai ruwan yayi zafi ba. Dawowa ta ɗauki wayarta tana ganin text. Dubawa ta daga 40,000, murmushi ta yi, hankalinta da yake a tashi ta ji ya kwanta. Damun ko da Abdulkadir ɗin bai dawo ba, ita ba tunanin abin da ya same shi ko ake mishi ne a gabanta ba. Tunanin abin da zai mata idan ya dawo shine matsalarta. Tunda kuma ya tura mata kuɗi kamar yadda yakan yi duk wata, hakan na nuna alama babu abin da zai faru. Ko faɗa ma bai mata ba, shi yasa ta wuce ɗakin bacci. Akwai wasu takalma da aka turo a group ɗinsu na mata, da ƙawarta Safara'u ta saka ta a ciki. Takalman sun yi mata kyau, hatta private Safara'u ta yi mata magana ko za ta siya, sai dai ta kashe kuɗin hannunta tas. Ta yi niyyar ta nuna ma Abdulkadir ɗin dama in ya kwana biyu ya huta. Sai ga Wahida ta zo tana asibiti ita kuma. Bata san cutar da har yanzu take damunta da bata warke ba ma. Takalmin ta ce tana so, 7,500 ta tura kuɗin. Sai ta tura masa Safara'u balance ɗin atamfofin da ta ɗauka wancan watan 10,000. Ta kuma tura ma mai ɗinkin ta shi ma 10,000. Kafin wani lokaci 4,000 ce ta rage mata a banki. Kwanciya ta kan garin da yake a hargitse, ta manta cewa ta ɗora wani girki tunda ba sabawa ta yi ba. Hankalinta ya nutsu kan littafin ɗan adam na Rufaida Umar da take karantawa. Dan littafin sai ka nutsu zaka fahimce shi yanda ya kamata. Ranta kal take jin shi. Ko kaɗan bata ji shigo Abdulkadir da ya nutsar da hankalin shi kanta ba. Ya ɗauka ma wani abin ne ya same ta har ta ɗora girki wannan kamun ko auren shi bata ji ba. Nuriya, Abdulkadir kira ran shi a matuƙar ɓace. Da alama bata ma ji shi ba, dan ta yi da ciki waya riƙe a hannunta. Nuriya, ya sa ya kira da ƙarfi wannan karan ya saka ta juyowa a tsorace. Ganin shi ne ya sa ta tashi zaune ta ajiye waya haɗi da faɗin, "Sannu da zuwa." Da idanu Abdulkadir ya kafe ta. Baki da hankali zaki ɗora girki ki dawo ki zauna kina danna waya? Gobara yake son ki haɗa min a gidan Nuriya? Gabanta ne wani irin mummunar faɗuwa ta miƙe tsaye. Ina zaki je? Abdulkadir ya buƙata. Wallahi na manta ne. Ta amsa tana wani irin sauƙin murya da ya ƙara ɓata mishi rai. Saboda girkin ba shi ba ne a gabanki. Ya zaki ɗora girki har yau wannan ƙonewar ki faɗa min kin manta? Idanuwan da Nuriya ta ji sun ciko da hawaye. Ta manta ranar ƙarshe da aka ta sa ta a gaba ana mata faɗa haka. Daman shine in yana nan baya rasa abin da za ta yi mata faɗa. Masoyi mantuwa ce kowa na yi kuma. Idanuwan shi Abdulkadir ya kankance a kanta. Yana jin yadda ran shi yake ƙara ɓaci. Ba zai ɗauki wata rashin kunya bayan wanda Wahida ta gama sauke mishi ba. Ƙarasawa ya kama hannunta ya fara janta zuwa hanyar da za ta fita da su daga ɗakin. Bin shi kawai Nuriya take yi har kicin ɗin don ganin hayaƙin da har lokacin bai gama fita ba. Me a hancinki? Dan nawa ya fi miki muhimmanci? Kalli kicin ɗinki. Yaushe rabanki da shara Nuriya? Wanke wanke fa. Hannunta da ya damƙa take murzawa da ɗayan. Tana jin wani hawaye mai ɗumi ya zubo mata. Karki min kukan banza da bashi da dalili wallahi. Abdulkadir ɗin ya faɗa dan baya son kukan banza. Raba ta yi wuce fita daga kicin ɗin. Ɗaki ya koma ya shiga ban ɗaki. Ina ganin yadda farin tayil ɗin ya dukun dukun. Bangon har wani dallakin dauɗa da bai san ko tun da yaushe bace ba. Ga kayan wanki kaca kaca. Tsintar kan shi da kasa amfani da ban ɗakin. Ya fito yana ganin bedroom ɗin ma a hargitse. Kai kawai girgiza yana tunanin kalan Nuriya. Inda zaman kallo ne ko danna waya babu wanda zai nuna mata. Bangaren Wahida ya wuce ya shiga ban ɗaki ya gama abin da zai yi ya fito. Bangaren Nuriya ya koma ya zauna a falo ya dora kafafuwan shi akan kujera don jin ƙasar da yake takawa akan kafet ɗin. Yana jin kacamne kwanoninta a kicin ɗin da alama wanke-wanke take. Ai kam abin da take kenan ranta a ɓace yake. Bata san yadda za ta sake mishi magana yar aiki ba. Idan azumi ya zo mata Wahida bata dawo ba ta gama yawo ta sani. Ƙugunta ta ji ya gaji lokacin da ta gama tana share kicin ɗin. Mutuwa ta samu Abdulkadir ɗin a zaune. Yunwa nake ji ni kam, ya faɗi yana kallanta. Dan zaman da ya waje ɗaya ya sa yunwar ta so mishi. Nuriya kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni kan me zan baka? Kaga abincin ne na dora ya kama ko za ka yi mana take away?" Kai ya girgiza mata yanda yake jin ba zai iya fita ba. Ko Indomie ki dafa min, ba zan iya fita ba Nuriya. Robobin lemukan ta karasa tsincewa da na ruwa ta koma kicin din. Ranta in yayi dubu ya gama ɓaci. Ita har ranta bata niyyar cin Indomie ba. Ba ta ma tunanin tana da Indomie din. Dubawa ta yi, sauran da ta rage mata ne ta dafa jiya. Mutuwa ta tana kallon Abdulkadir din. Muryar ta can ƙasan makoshi ta ce, "Babu Indomie." Juyawa yana kallon ta da mamaki. Baki siya ba ne wancan watan? Kai Nuriya ta girgiza mishi. Ita wancan watan kuɗin da ya bata ne ga baki ɗaya ta tattara ta siyo zoben gwal ƙarami. 2,000 kawai ta cika, babu abin da ta siya.
Ta ɗauka ma shi zai siyo musu. Ki duba kicin ɗin Wahida, Abdulkadir ɗin ya faɗi da alamar gajiya a muryar shi. Wucewa ta ɗebo indomi ɗin guda huɗu ta dawo. Masoyi, ta kira tana ɗorawa da, yaushe Wahida za ta dawo? Jikin ne har yanzu? Kai Abdulkadir ya jinjina mata. Tana gida, za ta dawo da ta ƙara warwarewa. Wucewa Nuriya ta ba tare da ta ce mishi komai ba. Ranta ya ƙara ɓaci ba kaɗan ba. Ashe gida Wahida ta wuce abinta saboda baƙin hali. Nan da nan ta dafa indomi ɗin. Dan za ta ce abinci ita kaɗai take dafawa babu wata matsala. A plate ta zubo musu ta saka cokula ta fito ta ajiye. Cokalin Abdulkadir ya ɗauka. Duk yunwar da yake ji bata hana shi faɗin, baki dafa mana kwai ba, haka za mu ci. Ba tare da Nuriya ta kalle shi ba ta ce, ban da kwai ni. Da alamar ƙosawa a muryarta. Ta kula ba a iya ma Abdulkadir ɗin, ta samu waje ta zauna. In zaki mana sai azumi ki siyo mana, ina so ni fa. Cewar Abdulkadir ɗin yana fara ɗebo indomi ɗin da ta mishi zafi yana jira ta huce. Kallon shi Nuriya take da rashin fahimta. Ba kai zaka siyo ba? Kai Abdulkadir ya girgiza mata. Me zai sa na tura miki kuɗi idan ni zan siyo? Hanjin cikin ta Nuriya ta ci sun tattaru waje ɗaya. Wannan kuɗin? Ta tambaya cikin bayyanannen tashin hankali. Indomi ɗin da ya ɗebo ya kai bakin shi ya tauna ya haɗiye tukunne kalli Nuriya. Na tura miki 40,000 ɗazu, baki gani ba ne? Kai Nuriya ta ɗiga dan da kyar ta haɗiye indomi ɗin da ke bakinta. Na sayayya ne daman? Cikin rashin fahimta Abdulkadir yake kallon ta kafin ya ce, Nuriya, saboda yanayin ta da ya gani duk a dabirce. Ya kira ta ne yana tambayar ta ko lafiyarta, amma ita bata fahimce shi ba. Ta ɗauka ko ya gane ba ta da gaskiya ne. Wallahi ban san na sayayya azumi ba ne masoyi, na san kana bani kyautar kuɗi. Kallon nata Abdulkadir yake yi, yana son fahimta inda kalaman nata suka dosa. Kallon ne take jin yana ƙara rikita ta. Na siyi takalma a ciki, daman wancan watan akwai atambofin da na ɗauka shine na cika kuɗin, sai na biya kuɗin ɗinki kuma. Cokalin Abdulkadir ya ajiye cikin abincin yana kallon Nuriya. Ban gane me yake ce min ba. Kuɗin da na tura miki ɗazun ne kika siyi takalma da atambofi? Kai Nuriya ta ɗaga mishi cikin tashin hankali take faɗin. Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ban san na siyayya ba ne. Kallon da Abdulkadir yake ya rasa abin da ya kamata ya yi. Ran shi da yake ƙoƙarin kwantarwa ne Nuriya take taɓatawa tun da ya shigo. Sai yake akan gidan shi, in dai kayan sawa ne duk bayan wata 2 ko 3 yake ba Wahida kuɗi ko za ta siya. Ita ma Nuriya ya fara bayan watan ta 2 da zuwa. To tana yawan tambayar shi kuɗi ko za ta yi ankon suna ko na bikin ƙawayenta ko za ta siyi wani abin, shi yasa ya daina bata. Akwai kuɗin da ya ware na siyayyar kayan sallan su dama. Kuɗin kayan abinci ne kika siyi takalma da su Nuriya? Abin da duk nake miki bai ishe ki ba sai kin taɓa min wannan kuɗin? Kai Nuriya ta girgiza mishi. Baki da takalma? Baki da kayan sawa? Kin tambaye ni kuɗin takalma na hana ki ne? Abdulkadir yake tambaya yana kallanta, kai kawai take girgiza mishi. Miƙewa Abdulkadir yayi, abincin gabaki ɗaya ya fita daga ran shi. Ita ma Nuriya miƙewa ta tana da na sanin faɗa mishi. Hannun shi za ta kama ya ce, in kika taɓa ni sai na mare ki Nuriya. Sai dai tana zare idanuwanta da suka cika da rashin gaskiya. Yau ya zama ranar ƙarshe da zaki min amfani da kuɗin hidimar gida kan wani abu daban. Wallahi ranki zai mugun ɓaci tunda na ga alama ki baki da hankali. Abdulkadir ya ƙarasa maganar ran shi a ɓace. Dan Allah ka yi haƙuri, Nuriya ta faɗi. Wani irin kallo Abdulkadir ya watsa mata. Haƙurin da take bashi ne yake jin yana ƙara ɓata mishi rai. Wucewa ya koma ɓangaren Wahida, dan idan yana ganin Nuriya komai zai iya faruwa. Kan kujera ya kwanta yana limshe idanuwan shi. Da Wahida na nan ma ko yaya ne zuciyar shi za ta yi sanyi, amma ta yi tafiyar ta saboda ta daina damuwa da shi. Abin da ya fi tsana fiye da komai tsinci kanshi tsundum a ciki. Tunanin safiyar ranar da suka yi faɗa da ita. Kwanan shi 2 da zuwa, ya kula da yanayin ta tun da ya zo, shirinta ya mishi yawa. Bai dai tambaya ba sai safiyar ranar tana kicin tana soya musu fanke, ya shiga ya tsaye jingina bayan shi da kanta kicin din. Wahi, me yake damun ki? Ya tambaya. Da wani nisantaccen yanayi ya fuskata ta girgiza mishi kai. Lafiya ta kalau, ta faɗi tana ci gaba da aikinta. Da idanuwa Abdulkadir yake binta har ta gama, ta ɗauki kulolin ta wuce falo. Har suka karya idanuwan shi na kanta. Shirin nata taɓa shi yake har ƙasan zuciyar shi. Ranar ta karɓi girki, tunda hutu zai yi kwanan shi 2 a wajen Nuriya. Sake binta kicin yayi samu tana wanke-wanke. Shirin ki ya min yawa. Ba tare ta kalle shi ba ta amsa a taƙaice, babu komai. Kasa fita daga kicin din har ta gama wanke-wanke tana goge kicin din. Ta ɗauki ƙaramin tawul na goge-goge ta sake fitowa falo. Abdulkadir din na binta. Tana jin shi, ba ta da abin da za ta ce mishi, ba ta kuma jin yin surutu. Yana tsaye Nuriya ta fito tana faɗin, masoyi. Goge-gogen Tauhida ta cigaba da yi, duk da zuciyarta da take jin kamar za ta buɗe daga kirjinta ta fito. Ta gefen idanuwanta ta ga Nuriya ta karaso ta kama hannun Abdulkadir din. Hakan ya saka wani irin tukukin kishi ta so mata. Bata san me suke cewa ba saboda zafin da kirjinta yake ya ɗauke mata hankali daga kansu. Ba yau ta fara gani ba, wani lokaci suna zaune a kujera Nuriya za ta fito daga ɓangaren ta zo ta zauna a gefen Abdulkadir din, ko ta kwantar da kanta a jikin shi, ko ta riƙe hannun shi. Duk wani abu da jikinsa zai haɗa a gaban Wahida din ta kula shi take yi. Bata taɓa daga kai ta kalle su ballantana ta yi magana. Ta san idan aka tsaya tambayar ta kalar soyayya da take wa Abdulkadir ba za ta iya misaltawa ba. Sai dai ko da wasa bata yi tunanin tana da zafin kishi ba sai da ta ga Nuriya a kusa da shi. Bata ƙara sanin zafin kishin ta ya girmama ba sai lokacin da Abdulkadir din ya fara mata hirar Nuriya da bata san ji. Baya kuma kula da bata tanka mishi duk idan yana yi. Ko fim take kallo in sun kalla da Nuriya sai ya fara bata labari har abin da Nuriya din ta faɗa kan fim din. Babu abin da ta gaji da shi sai yanda ran girkin ta ko ba ran girkin ta ba. Sai dai ta gansa a ɓangaren ta zaune suna jira ta gama girki su ci. Idan girkin Nuriya din ne ma ita za ta zuba musu tare suke ci mata abinci a falo. Bata taɓa jin ta gaji da su biyun ba irin wannan karan. Daga Nuriya har shi Abdulkadir din da ya kwaso mata ita ya ajiye a gida ta gaji da su. Ko ganin su ba ta sanyi.
Ji take idan bata dan fita ta sha iska ko yaya ba, komai zai iya faruwa. Tana jin kamar daga ran da Nuriya ta shigo gidan wani abu mai kama da ba mai kunna a cikin jikinta. Abin da ganin Nuriya da Abdulkadir ke ƙara ma gudun lokacin fashewa. Yanzu tana jin yana gab da tarwatsewa kuma ba zai yi kyau ba. Muryar Abdulkadir ɗin ta ji yana faɗin, wai za ta fita ne da kuma ta fasa. Dagowa ta tana kallon shi kafin ta ji Fajar ya riƙo mata hannu. Umma, ban ga socks ɗina ba, na sa uniform ɗin. Kai ta jinjina mishi, zan duba idan na shiga ɗaki Fajar. Sakin hannunta yaron ya koma kan kujera inda ta kwantar da Ikram. Karka ta san min yarinya, ban gama aiki na ba. Ta ce mishi, hakan ya sa shi matsawa gefe ya zauna. Hankalinta ta mayar kan Abdulkadir. Zan je gida an jima. Tana kallon yadda yake girgiza mata kai tun kafin ta karasa maganar. Zaki bar ni ni kaɗai? A'a kan ba yau ba Wahi. Cikin idanuwa ta kalle shi wannan karan. Ni ina so in je, dan Allah ka bani. Ta karasa magana wani abu na mata tsaye a makoshi. Kai Abdulkadir ya ƙara girgiza mata. Kar ma mu fara jan magana nan, ba za ki je ba. Hawaye ta ji sun cika mata idanuwa da take da tabbacin ba su da alaka da hana ta fita da yayi. Kawai ta gaji ne a cikin ƙasusuwan jikinta. Gaskiya Sadauki sai na je, ina son in je gida ni kam. Ba za ki je ba to, ya faɗi yana kankance mata idanuwan shi. Sai dai rikicin da yake cikin nata ya fi nashi. Za mu gani, ta faɗi gami da juyawa da nufin komawa kicin don ta wanke tawul ɗin da yake hannunta. Me kika ce? Abdulkadir ɗin ya tambaya ran shi a ɓaci. Ka ji na ai, cewa ne za mu gani. Murmushi Abdulkadir ya mata mai sauti. Za mu gani, ya tambaya. Wucewa Wahida ta aje tawul ɗin ta fito. Ba ta so komai take ji ya tarwatse mata a cikin gidan. Ta gaban Abdulkadir ɗin ta zo wucewa. Ba fa inda zaki je Wahida, kina ji na ai. Ikram ta gyara mu kwanciya ganin kamar za ta faɗo, tana cewa sai kai ta yi kuma. So sai Abdulkadir yake kallon ta. Rashin kunya zaki min Wahida? Ya tambaya yana jin kanshi haɗi me yake ɗauka saboda ɓacin rai. Dagowa ta tana matsowa kusa da shi. Idan rashin kunya ne maka me zai faru? Mamakin da yake ji ne yake ƙoƙarin danne yadda ran shi yake tafasa. Da za a tambaye shi zai ce babu rana ɗaya da Wahida za ta iya ɗaga mishi murya balle har ta kalli cikin idanuwan shi ta faɗa mishi magana. Murmushin takeici ya sake ƙwace mishi. Juyawa da nufin ya bar mata ɗakin don komai zai iya faruwa ya ji ta ce, na ɗauka wani abin za ka yi ai. Bai san me shiga kanta haka ba, har tambayar ta da ya ga kamar wani abin yana damunta ta ce mishi ba komai. Wahida ki kiyaye ni, Allah ki kiyaye ni, kar ki ce za ki fara min rashin kunya. Gida ne ba za ki je ba, duk kwanan nan ma babu inda za ki je. Ba gida kawai ba, ko ina ne ma. Dariya Wahida ta da take nuna mishi din bai isa ba, tana ƙara ɓata mishi rai. Lallai, ta faɗi tana sake yin wata dariyar. Rinza idanuwan shi yana buɗe su a kanta. Rashi in yi dubu a ɓace yake. Ya manta ranar ƙarshe da wani abu ya ɓata mishi rai irin hakan. Baya jin ma a duniya shiga baki ɗaya akwai wanda ya isa ya ɓata mishi rai har haka, sai dai ita ɗin. Ban isa ba kenan ko me yake son ce min? Ganin kallon da take mishi ya tabbatar mishi da abin da take nufi kenan. Wahida, ya faɗi cike da kashedi. Me ya Sadauki? Ni fa sai na fita, ka ji na faɗa maka ma. Juyawa ya so mu tafiya gidan zai bar mata gabaki ɗaya. Idan ya daina jin ba zai ɗauke ta da mari ba sai ya dawo. Ya ji ta inda rashin kunya nan da ba halinta ba ne take fitowa. Bin shi Wahida ta riƙo hannun shi. In ba ta fita ta shaki wata iska daban da ta gidan ba, tana jin matsala za ta sami kirjinta zafi yake. Ka ce min je ni dai ka ji dan Allah. Hannun shi ya zame daga cikin nata. Ki sake ni kafin in mare ki. Wannan karin mamaki ne karara a fuskarta. Saboda zan fita shine zaka mare ni? Ka mare ni kaga in zai hana ni fita. Hannun shi Abdulkadir ya zame ya ci gaba da tafiya. Sake riko shi ta yi. Ko kaɗan bai sanya akai hannun shi ya sauka akan fuskarta ya haɗa da ture ta ba. Ya manta yadda ko kaɗan ba ta da ƙwarin kirki. Kafin ya riko ta ta kai ƙasa. Kanta ya bugu da tebur ɗin da yake ajiye a wajen. Lokacin da ya ƙasa ya riko ta har jini ya fara taruwa, inda da alama ta fasa kanta ne. A rikice yake girgiza ta. Tunda yake a duniya bai taɓa tunanin zai ga tashin hankali kala wanda yake gani yanzu da take riƙe a hannun shi kamar ba ta numfashi ba. Bai yi tunanin akwai abin da zai gigita shi kamar wannan gigitar ba. Sai yanzu da yake jin duniyar ta haɗe mishi waje ɗaya. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ina mai baku haƙuri bisa ga rashin zuwan labari a jiya, sakamakon wata ƴar tafiya da ni da ban dawo akan lokaci ba. Da fatan za ku yi min afuwa wanda suka jira ba tare da labari ya zo ba kuma ina fatan su gafarce ni. Kada ku gajiya ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.